Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da samun labarin sako 'yan makarantar Kuriga da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Wasu 'yan ta'adda sun yi garkuwa da mata 20 da ƙananan yara a garin Gidan Zuma da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara. Wata babbar kotu da ke jihar Kano ta bayar da belin fitacciyar jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce jami'anta sun daƙile wani yunƙurin yin garkuwa da mutane a kan hanyar Buruku zuwa Kaduna. 'Yan ta'adda sun kashe Malam Aminu Muhammad, ɗaya daga cikin askarawan jihar Zamfara. Ga labaran bi da bi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da samun labarin sako 'yan makarantar Kuriga da ke jihar Kaduna. Shugaban ya kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihohi domin samun sakamako mai kyau, musamman kan harkokin tsaro. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Muhammad Sani, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Shugaban ya yaba wa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da hukumomin tsaro da gwamnatin jihar Kaduna bisa ƙoƙarin da suke wajen shawo kan wannan lamari, inda ya bayyana cewa kulawa da jajircewa na da matuƙar muhimmanci wajen samun sakamako mai kyau idan aka yi garkuwa da jama'a. Shugaba Tinubu ya kuma yi maraba da sakin ɗaliban makarantar Tsangaya da ke jihar Sokoto, inda ya yaba wa dukkan ɓangarori da suka yi wannan ƙoƙari na jajircewa. Shugaban ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa na fitar da dabaru don tabbatar da cewa makarantu sun kasance amintattun wuraren koyo, ba wuraren sace-sacen jama'a ba. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sani, labaran al'umma.
Wasu 'yan ta'adda sun yi garkuwa da mata da ƙananan yara guda 20 a garin Gidan Zuma da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara. Rahotanni sun ce maharan sun kai hari ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda hakan ya jefa al'ummar yankin cikin fargaba da rashin sanin abin da ka iya zuwa kuma ya komo. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Lawali Ya'u, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Mutanen yankin sun ce suna cikin halin ƙaƙa-ni-kayi, a kowane lokaci maharan ka iya sake afka masu, kuma ko da jami'an tsaro suka iso domin kai ɗauki, maharan sun tsere. Wani magidanci da 'yan bindiga suka tafi da matarsa da yaron da take goyo ya ce cikin gida suka shiga suka tasa ta gaba. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa gurare da ƙauyuka da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gonar da manoma suka shuka. Sai dai gwamnatin jihar Zamfara da jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙarinsu domin magance matsalar. A wasu lokutan ma jami'an tsaro kan sanar da nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindigar. A baya-bayan nan dai gwamnatin Gwamna Dauda Lawal Dare ta ƙaddamar da rundunar 'yan sa-kai da ta yi wa laƙabi da Askarawan Zamfara domin taimakawa jami'an tsaro don magance matsalar tsaron da ta addabi jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, labaran al'umma.
Wata babbar kotu da ke zamanta a unguwar Bompai ta jihar Kano ta bayar da belin fitacciyar jarumar TikTok da aka kama kan zargin ɓata tarbiyya, Murja Ibrahim Kunya. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Saminu ta sanya ƙa'idojin da za a cika kafin a bayar da belin Murja. Daga ciki za a ba da kuɗi naira 500,000. Wakilinmu Walid Yusuf Hari ya aiko mana da wannan rahoton, wanda ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hawwa'u Kabir za ta karanto.
Kotun ta umarce ta da ta kawo mutanen da za su tsaya mata guda biyu. Kotun ta ce dole ne ɗaya ya kasance ɗan uwanta na kusa, yayin da ɗayan kuma zai kasance wanda ya mallaki ƙasa mai daraja a jihar Kano. Idan ba a manta ba, hukumar Hisba ce ta miƙa Murja ga kotu domin bincike da ɗaukar mataki, muddin an same ta da laifin da 'yan unguwarsu suka kai ƙararta. Kamun Murja Kunya ya janyo cece-kuce, wanda wasu ke ganin yana da nasaba da abin da ya janyo kwamandan Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus da ƙashin kansa a kwanakin baya.
Kafin daga bisani a daidaita shi da gwamnatin Kano ya koma bakin aiki. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa'u Kabiru, labaran al'umma.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce jami'anta sun daƙile wani yunƙurin yin garkuwa da mutane a kan hanyar Buruku zuwa Kaduna a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Mansur Hassan, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a Kaduna, inda ya ce 'yan bindigar sun arce bayan 'yan sanda sun yi musu lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa a lokacin da suke ƙoƙarin sace mutane. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Jamila Isa, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
A ranar 21 ga watan Maris, da misalin ƙarfe 1 na dare, jami'an 'yan sanda da ke aiki a Buruku sun yi nasarar daƙile wani yunƙurin yin garkuwa da wasu mutane a kan hanyar Bukuru zuwa Kaduna. Sakamakon musayar wuta da aka yi ya tilasta wa 'yan bindigar arcewa daji. Sai dai duk da hakan, 'yan bindigar sun samu mummunan raunuka yayin arangamar. Hassan ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Audu Ali ya yaba wa jarumtaka da gaggawa matakin da 'yan sanda suka ɗauka na hana abin da kan iya zama mummunan lamari. Ya kuma buƙaci jama'a da su sanya ido tare da kai rahoto ga hukuma cikin gaggawa ga duk wanda ba su amince da zirga-zirgarsa ba a wannan yanki. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Isa, labaran al'umma.
An gudanar da jana'izar wani jigo a cikin askarawan Zamfara da ke aiki a ƙaramar hukumar Tsafe, Malam Aminu Muhammad. Dubun dubatar mutane ne suka halarci sallar jana'izarsa, ciki har da kwamishinoni da manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa da dai sauransu. Marigayin ya rasa rayuwarsa ne a ƙoƙarin kare al'ummar Tsafe a wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin. Wata majiya na nuna cewa 'yan bindiga sun ƙone motar askarawa da ta sojoji guda ɗaya da ke aiki a wannan yankin. Matar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal Dare, ta raba kayan azumi ga mata da ƙananan yara a wajen tafsirin Ramadan da aka gudanar a ma'aikatar mata da ƙananan yara a garin Gusau. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A yunƙurin nata na rage raɗaɗin damuwar da mutane suke ciki na tsadar abinci a jihar, uwargidan gwamna Hajiya Huriya Dauda ta raba abinci da atamfuna da kuma kuɗaɗe ga dubban matan da suka halarci tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara a ma'aikatar kula da ci gaban mata da ƙananan yara na jiha. A cikin tausayawarta, uwargidan gwamnan jihar Zamfara ta raba wa mazauna Tsunami sutura da abinci a cikin garin na Gusau. Raba kayan na da manufar azumtar watan na Ramadan a sauƙaƙe. Raba kayan na da manufar azumtar watan na Ramadan a sauƙaƙe. Mai ba da shawara ta musamman akan harkokin yaɗa labarai, Hajiya Zara'u Musa, ta ce gudunmawar na daga cikin shirye-shiryen da ta gabatar na taimakawa dubban mata da ƙananan yara a faɗin jihar. Waɗanda suka amfana sun yi godiya bisa tallafin da uwargidan gwamna ta yi, sun kuma tabbatar mata da za su ci gaba da bata goyon baya a tafiyarta. Khadija Sani Ibrahim, labarin al'umma.
A gaishe da Khadija Sani Ibrahim. Yanzu kuma sai sashen wasanni tare da Walid Yusuf Hari.
Kyaftin ɗin Ingila Harry Kane ba zai buga wasan sada zumunci tsakanin ƙasarsa da Belgium ba saboda raunin da ya samu a idon sawunsa. Ɗan ƙwallon ya koma ƙungiyarsa ta Bayern Munich da ke Jamus. Kane mai shekaru 30 shi ne fi kowane ɗan ƙwallon Ingila zira ƙwallaye a raga. Ya kuma rasa damar buga wasan da ƙasar tasa ta Ingila ta doka da Brazil a ranar Asabar, inda ta yi rashin nasara da ci 1 mai ban haushi a Wembley. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sa ido kan ɗan wasan tsakiya na Nottingham Forest, Morgan Gibbs-White, ɗan shekaru 23, ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duba da yadda ƙungiyar tasa ta sanya shi a kasuwa. Kuma ɗan ƙwallon Faransa nan Kylian Mbappe ba zai sanar da tafiyarsa daga Paris Saint-Germain zuwa Real Madrid ba saboda yiwuwar haɗuwar ƙungiyoyin biyu a gasar zakarun nahiyar Turai. A nan kuma babu lallai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt da ke Germany ta nemi sayan ɗan wasan tsakiya na Manchester United da ƙasar Netherlands, wato Donny van Beek.
Bayan da zaman da yake a matsayin aro na ƙungiyar ya kasa taka wani abin a zo a gani. Manchester United ba za ta nemi sayen ɗan wasan tsakiyar Morocco da yake aro a ƙungiyar daga Fiorentina, wato Sofyan Amrabat, duba da ya gaza taka rawar gani. Da kuma Manchester City na sa ido kan ɗan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, Jarrad Branthwaite. Kazalika Manchester United da Tottenham duka suna son ɗaukan ɗan wasan mai shekaru 21. Yayin da ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke ganin yiwuwar siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Scott McTominay. A ci gaba da buga wasannin Premier League na gida Najeriya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta lallasa Bendel da ci 2 mai ban haushi. Da Katsina United ma ta zana Abia Warriors da ci 2-1. Ita kuwa Akwa United har gida ta bi Plateau United ta doke ta da ci 2-1. Daga teburin wasanni, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Jagoran 'yan adawa a Senegal, Bassirou Faye, ne ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar Senegal da aka gudanar, bayan abokan takararsa da dama sun amsa cewa sun sha kaye. Miliyoyin al'ummar ƙasar ne suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata. Bayan shafe shekaru ana ta faɗi tashi akan harkokin siyasar ƙasar da kuma zanga-zangar 'yan adawa akan shugabancin Macky Sall. Masu zaɓe dai na da damar zaɓen ɗan takarar da suke so a cikin mutum 17 da suka tsaya takara a ƙasar. Mr. Faye mai kimanin shekaru 44, babban jigo ne a jam'iyyar da Usman Sonko ke jagoranta, ya kasance a tsare a gidan yari kwanaki kafin zaɓen, yayin da shi kuma Usman Sonko aka haramta masa tsayawa takara. Sakamakon farko da aka sanar a gidan talabijin ɗin ƙasar ya nuna cewa Mr. Faye ya samu mafi rinjayen ƙuri'u, abin da ya jawo aka rinka murna akan tituna a babban birnin ƙasar. Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, a madadin jami'in da ya yi hidimar sada ne da ku, Ibrahim Abdulmalik, da kuma jami'in da ya yi hidimar ɗaukar hoton a cikin na'ura, Nasir Ahmad Inc., Mudassir Umar Foti da na hidimar fassarawa nake.